Malam, mutum ne ya auri wata baiwar Allah. Bai wuce sati ba sai Allah sai ya mata rasuwa. Bayan Allah ya mata rasuwa, yace shin malam zai je ya karɓo kuɗinsa ne ko zai bar wa iyayenta? Allahu akbar, Allahu akbar. Allah gadar da mu addinin musulunci. Allah ka ji kan wacce ta rasu da duka magabatan mu gabaki ɗaya. Ya kai dan uwa, ka sani daga yau idan aka daura aure, Allah ya kiyaye. A yanzu nan da aka je ɗauko amarya a hanya sai aka yi hatsari da ita, bata ma shiga gidanka ba, sai ta mutu a hanya. To malamai suka ce almautu kaddukhuli, almautu kaddukhuli, mutuwa kamar shiga ɗaki. Ita tana da gadonka, kai ma kana da gadonta. Yanzu kuɗin da ka bayar ya maka nisa ga baki ɗaya. Ina fata an fahimta. Duk da cewa wasu malamai suka ce tunda baka shafe ta ba, kana da rabin abin da ka bayar. To amma tunda har ta yi sati a gidanka, wa ya san me tsakaninka da ita? Wa ya san me yake gudana? In ka duba malaman fiqh suka ce idan namiji da mace suka shiga cikin ɗaki, kawai sai suka sake labule, bayan minti 1, bayan minti 2, kawai sai suka fito, ya ce wallahi ba komai, ba wani abu tsakanin, a ba a yadda da kai ba. In ka ce ka sake ta, sai ta yi idda na wata 3. Kuma in ka mutu tana da gadonka. Ita ma in ta mutu, yanzu da kai ne ka mutu, ita ba za ta yi wannan tambayan ba da garaje. Amma kai kuma kana so Amerika da kuɗinka, ka yi haƙuri ya kai ɗan uwa, Allah zai baka kuɗin da ya fi wancan. Wannan kuɗin ka bar wa iyayenta, ya zama na magada. Ina ba ta an fahimta. Wallahu.